Gwamnatin mai girma gwamnanmu tana da muradi na kawo al'amuran lahiya ta kowane ɓangare. Ta tabbatar da cewa wannan cuta ta kansa za ta haɗa ƙarfi da dukkan masu ruwa da tsaki domin ganin cewa an kawo ma mutanenmu magunguna, an kuma taimaka musu wurin kare yaɗuwarta da kuma samun waraka a gare ta.
Mun fara da izinin Allah, dama mu muka fara, kuma har yanzu muke haskawa. Masu iya magana sun ce wurin bindiga wane kestu. Jama'a, muna fa ganin saƙonninku da kuke ta girgizawa da ɗaga muna tuta, to muna godiya. Shirin Farawa da Iyawa, wanda Labaran Lumuɗin da yake zaunawa yana tsarawa kowane sati na Allah, tare da haɗin gwiwar kamfanin ɗan wasa Movies Sokoto. Wannan shine kashi na 21. Shi kuwa gwamnan gwamnoni, gwamnan jihar Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, PhD FCNA, wannan Litinin ya cika kwanaki 161 a matsayin gwamna. Dokta, barka da arziki. Godiya ga Abubakar Bawa, kakakin gwamnan jihar Sokoto, da Bashar Abubakar, janar manaja na Alu TV International, da Aliyu Umar Yabo, mai kula da sashen ɗaukar hoton kamara na gidan gwamnatin jihar Sokoto, da Salmanu Abubakar na NTA Sokoto Network Center, da Nafi Usani RTV, mai ɗaukar hoton kamara ofishin Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko. To kamar kullum, ni ne Ibrahim Abubakar Ladan da zanwa shirin zagi. Kuma kuna kallonmu da sauraronmu ne ta kafofin sadarwa na zamani na duniya, da Rima Radio Sokoto, da Rima FM, da Rima Television wato RTV, dukansu daga cikin farfajiyar tsakiyar birnin Sokoto. Yau kan za mu faru shirin ne daga gidan yari, amma zuwa na alheri, domin wakilanmu sun taka wa kwamishinan shari'a na jihar Sokoto, Muhammad Nasiru Binji, baya zuwa can. Kun san mu da bin diddigi. Kwamishinan yana isa gidan gyara halinka ya ce, "Gani na iso, gwamnan Sokoto Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ya aiko ni, ya ce ya yafe ma masu zaman sarƙa su 73, kuma yana so a sake su yanzu nan." Shine sai Attorney General ɗin ya buɗe musu Constitution sashe na 212 da ya ba gwamna wannan dama. Haba malam, gwamna ai ba wasa ba ne. Sai mahukuntan gidan yaron suka ce musu, "To muna gaida iyali."
Tunda Allah ya baka, mun bi Allah mun bi ka, ba mu aikin jahilci.
To shekaran jiya ita ma uwar gidan gwamna Fatima Ahmad Aliyu Sokoto ta kafa tarihi, inda ta tara kafacin mata a wajen wani gangami da ta shirya domin an karar da mata game da haɗarin cutar sankaran mama. Dama dai gangamin na duniya ne. An ce a lokacin gangamin, uwar marayun Sokoto Fatima Ahmad Aliyu cikin tausayi da jumame ta yi jawabi mai sosa rai, inda ta yi ta yi wa mata hannunka mai sanda cewa wannan kansar mama muguwa ce, kuma duk gulbin duniya bai wanke ta.
Gwamnatin mai girma gwamnanmu tana da muradi na kawo al'amuran lahiya ta kowane ɓangare. Ta tabbatar da cewa wannan cuta ta kansa za ta haɗa ƙarfi da dukkan masu ruwa da tsaki domin ganin cewa an kawo ma mutanenmu magunguna, an kuma taimaka musu wurin kare yaɗuwarta da kuma samun waraka a gare ta. Wannan nauyi ne wanda ya wajaba a kan mu duka mu ƙara bayyana ma 'yan uwanmu irin hanyoyin da za su bi domin su kare kawunansu daga kamuwa da wannan cuta, kuma lokacin da aka same ta a daure a tafi asibiti da wuri, domin idan an gano cutar da wuri ana saurin shawo kanta. Ina fatat wannan bayani zai kasance ya yi amfani gare mu domin mu kai kawunanmu asibiti a diba mu. Kuma idan aka same mu da matsala, mu yi haƙuri mu ba da dama jami'an asibiti su taimaka muna domin ganin cewa mun samu lafiya kuma mun samu jihar Sokoto wadda take babu kansa a cikinta.
Kai! Sabuwar First Lady, a gaida Fati Ahmad.
Ke kaɗai mun ka sani.
Sakkwatawa matan mu sun bi bayan ki duka.
Sabuwar First Lady, a gaida Fati Ahmad.
Ke kaɗai mun ka sani.
Sakkwatawa matan mu sun bi bayan ki duka.
Sabuwar First Lady, a gaida Fati Ahmad.
Ke kaɗai mun ka sani.
Sakkwatawa matan mu sun bi bayan ki duka.
To wakilinmu Kabiru Mai Damma, wato ɗan wasa, Wanda shine ke bin diddigin abin da ke faruwa gaban kujerar gwamna, ya ba mu labarin cewa shekaran jiya ya ga yadda imani ke tafiya da kafafunsa lokacin da gwamna Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ya karɓi bakoncin shahararren malamin nan wanda duniyar musulmi ke ji da shi, Dr. Zakir Naik. A jawabinsa, Dr. Naik ya kalli gwamna, addu'a kan ga gwamna da Sokoto sai wadda ya mance. Shi kuwa gwamna Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ya miƙe tsaye gaban Malam Ahmadu bawan Allah ya ce, Malam, kai alheri ne ga duniya kuma kana wa addinin Allah hidima. Daga gidan gwamnati sai gwamna ya tura sakataren gwamnati zuwa ɗakin taro na Kasarawa ya wakilce shi wajen wata lakca da shi Dr. Zakir Naik ya gabatar, inda aka ce sakataren ɗin Malam Muhammad Bello Sifawa ya nuna wa duniya cewa Sokoto ba wasa ba ce, inda ya yi ta jawo ayoyi gaban mai alfarma sarkin musulmi da sauran manyan baƙi wajen isar da saƙon gwamna. A lokacin wakilin gwamnan Bello Sifawa ya taɓa mu'jizojin mujaddadi Shehu Usmanu Ɗanfodiyo. Shi ma mai alfarma sarkin musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar an ce ya yi jawabi mai ƙarfin gaske akan darajar musulunci da musulmai. Shi kuwa Sheikh Zakir Naik a jawabinsa ya ce, ku shaide ni jama'a, wasu sun ɓata min suna su biyar, mun sasanta da mutum huɗu, amma shi gudan ko ta mai tara ta naira miliyan 380. To na ba Falastinawa kuɗin na taimako. Duk dai a cikin makon, gwamna Dr. Ahmad Aliyu Sokoto PhD ya yi wani babban bako attajiri, wato shugaban rukunan kamfunan Buwa Abdulsamadu Isiyaku Rabi'u, kuma ga dukkan alama tattaunawar ta yi armushi, muna fatan alheri ya biyo baya.
Gwamnati tana aiki tukuru ba wargi ta kai ba. Gwamnati ta baya da ta shuɗe ba irin ta ce ba. Waka kama komi buɗe ta kai talaka ya duba. To ka kalli farawa da iyawa don ka warware zare da abawa.
Kusan gwamnatin ku lungu da sako don faɗakarwa. Sabon shirinmu mai ilmantarwa, farawa da iyawa. Mashiryin shirin Lumu ɗan ɗayi Sardaunan mu babba. Sannan da haɗin gwiwar ɗan wasa kamfanin mu babba. Da Abubakar Bawa ɗan jarida na gwamnan House ne. Shi wannan shiri na musamman ne, al'umma suna goyon baya.
Yanzu bari mu leƙa ofishin mataimakin gwamna Idris Muhammad Gobir ɗan Chadi, wanda ya ƙaddamar da shirin allurar rigakafin ciwon gaida a ƙaramar hukumar mulkin Bodinga. Idris Gobir ya shaida ma mutanen Sokoto cewa cutar gaida ba ƙaramar barazana take yi wa ƙananan yara ba, ciki har da kisa. Har wa yau a cikin makon, mataimakin gwamnan jihar Sokoto Idris Muhammad Gobir ya jagoranci wani taro da aka gudanar a wannan jiha, wanda aka haɗa manyan mutane da suka haɗa da sarakuna da shugabannin ƙananan hukumomi waɗanda suka yi iyaka da ƙasar Nijar. A wurin taron an tattauna ne akan matsalar tsaro a iyakoki tsakanin Najeriya da Nijar. Taron dai ya samu halartar mataimakan gwamnonin jihar Kebbi, Zamfara, Katsina, Jigawa, Yobe da Borno. Yanzu kam bari mu caccaɓa babbar giwar Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko Lida. Allah ƙara ma lafiya da nisan kwana, wanda a shekaran jiya ya sake kada abokan jayayyarsa ta kujerar sanata a kotu. An jiyo Sanata Wamakko ta bakin kakakinsa Bashir Abubakar yana ta godiya ga Allah bisa wannan nasara. Cikin sanarwar, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya kira ga mutanen Sokoto cewa a ƙara ba da goyon baya ga gwamnatin Dr. Ahmad Aliyu saboda ayyukan ma da alheri yanzu aka fara.
Alu gwani iya dambe, wani yana babatu ya ce ya iya dambe. Alu da ka tattako ka bugi bakin dogo sai ne ga ya duka ya shige cikin ɗan kallo, na ji ana masa yihu.
Na ce ku bar shi ya hore shi tun da shi ya Ba kai mare ni, zauna ka kai gamsu.
Bari ya ba shi kashi.
Har wa yau, wakilin shirin Farawa da Iyawa ya leƙa waje ke a ƙaramar hukumar mulkin Wamakko, inda ya ce yau da zai ga mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashin Shattima GCON da ya shaida mai cewa Rukunin gidajen nan 500 da ya aza tubalinsu sadda ya zo Sokoto sun kai mataki na alasan barka, kwana 20 kawai da fara aikin. Kuma har kwamishinan filaye da gidaje Barista Nasiru Aliyu Ɗan Tsoho da kanshi ya je wurin. To jama'a, yau a nan za mu ja burki sai wani sati idan mai duka ya kai mu. Kafin nan, a madadin wanda yake tsara wannan shirin na Farawa da Iyawa kowane sati na Allah, Labaran Lumu Ɗanɗaye, tare da haɗin gwiwar kamfanin ɗan wasa Movie Sokoto. Godiya ga Abubakar Bawa, kakakin gwamnan jihar Sokoto, da Bashar Abubakar, General Manager na Alu TV International, da Aliyu Umar Yabo, mai kula da sashen ɗaukar hoton kamara na gidan gwamnatin jihar Sokoto, da Salmanu Abubakar na NTA Sokoto Network Center, da Nafi Usani RTV mai ɗaukar hoton kamara ofishin Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko. Ni Ibrahim Abubakar Ladan ke cewa da ku ma'assalam.
Kusan gwamnatin ku lungu da sako don faɗakarwa. Sabon shirinmu mai ilmantarwa, Farawa da Iyawa. Mashirin shirin Lumu Ɗan Ɗaye, Sardauna mu babba. Sannan da haɗin gwiwar ɗan wasa kamfanin mu babba. Da Abubakar Bawa ɗan jarida na Gamna House ne. Shi wannan shiri na musamman ne, al'umma suna goyon baya.
Kusan